الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له. ربي وأنا عبده. Wannan shi ma addu'an har zuwa ƙarshensa. To wannan addu'a ita ce abin da aka ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa bayan ya yi kabbaran harama. A sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kabbaran harama, ba kawai daga mutum ya gama bai fara karanta Fatiha ya ce alhamdulillahi rabbil alamin zuwa ƙarshe ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta addu'o'i kafin ya fara karanta mai Fatiha. Sannan kuma addu'o'in suna da yawa, nau'i daban-daban, gwargwadon wanda mutum ya iya ko zai iya karanta shi. Amma lallai sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine duk lokacin da ya tada sallah to yana wannan addu'a wanda ake kiran shi babul iftitahi salat, du'a iftitah kai, addu'an buɗe sallah. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana roƙon Allah subhanahu ta'ala gafara cikin wannan addu'a ne. A sai kenan sallah wuri ne wanda ake buƙatar mutum ya yawaita mai addu'o'i a ciki. Ita sallan kanta Balarabe yana kira as-sala bi ma'ana addu'a. Sallah shine mai addu'a. Don haka kuma ba lokacin da bawa ya fi kusa da Allah subhanahu ta'ala fiye da lokacin da yake mai sallah ne. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin addu'a. Addu'an da yake karantawa gaba ɗayanta ita ce: wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifa wa ma ana minal mushrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wannan addu'a ya buɗe sallansa da ita lokacin bayan ya yi kabbaran harama kafin ya karanta Fatiha. Ya ce: wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard. Na fiskantar da fiskata ga wanda ya halicci sammai da ƙasai. Fatara shine mutum da abun da aka yi shi ba a taba samun misalin shi ba, wani bai taba yin irin wannan abun ba, sai aka zo aka yi shi, shine ake kira, Balarabe yake ce mishi fatara. Khalaqa, idan aka ce khalaqa shine abun da aka halicce shi, watakila ko wanda ya taba yin irinsa ko an taba yin irinsa. Amma aka ce fatara, ba wanda ya taba yin wannan aiki din sai wanda ya shi yanzu. Haka kuma sammai da ƙasai ba wanda ya taba yin su ko ya halicce sai Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa sai ce fatara samawati wal ard. Allah subhanahu ta'ala shine wanda ya kaga sammai da ƙasai, bai taba ganin sample din a wajen wani ba. Duk wani abun da za ka ga na adam yake, za ka samu akwai mai sample nashi a wajen wani, akwai misalin shi a wajen wani, sai halittun Allah subhanahu ta'ala su kaɗai. Shi yasa yawanci zai ce ma fatirar samawati wal ard ko fatarar samawati wal ard. Allah shine wanda ya yi sammai da kasai wanda ba wanda ya taɓa yin su sai shi. Hanifa wa ma ana minal mushrikin.
Yace bayan fiskantar da fiskansa, ya duk mai da dukkan al'amarinsa ga Allah subhanahu ta'ala. Sannan hanifan, ya karkatar da kansa gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Ya mai da dukkan al'amarinsa ga Allah subhanahu ta'ala. Yana bauta Allah shi kadai, kuma duk wani addinin da ba na gaskiya ba baya karɓan shi. Duk wani addinin barna, to wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nisance shi, ya fuskanci addinin gaskiya kuma yana tsarkake addini. Ya ce wa ma ana minal mushrikin, kuma bana cikin mushrikai. Kaga wannan yana buɗe sallar da addu'o'i. Kuma ya ce inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lallai sallah na da yankana ko ibadojina da rayuwata da mutuwa na gaba ɗaya suna gurin Allah subhanahu wataala. La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika, don haka ne umirtu wa ana minal muslimin, ni ina cikin mai musulmai. To kaga wannan addu'a ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake buɗe sallarsa da shi. Ya yabi Allah subhanahu ta'ala, sannan kuma ya mai da dukkan ibadunsa ga Allah subhanahu ta'ala, ya tsarkake su. Yace da sallarsa da ibadansa da rayuwarsa da mutuwansa duk yana ga waye? Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa malaman fiqh suke cewa duk lokacin da mutum ya fuskanci ibada, to ya tsarkake zuciyar shi daga dukkan duniya, kuma ya tsarkake zuciyarsa yayi don Allah shi kadai. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ya fiskantar da fiskarsa, ya tsarkake dukkan ibadansa, yana yi ga Allah shi kadai. To haka ake buƙata mai mutu ya yi. Kuma kaga shi yana yin addu'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi yana ta addu'o'i, Allah ka karɓi ibada na. To ya ga kai da ni? Dole ne mu roƙi Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ne ayyukanmu. Kar don ka yi aiki kawai ya ruɗe ka kace shikenan kai kai ne wani. Wannan shine halakar da mutane da yawa. Mutum yana ganin ayyukansa kullum, to bai san an karɓe su ko ba karɓa ba, don baka da tabbas an karɓi ibadanka ko ba karɓa ba. Don haka wajibi ne kai ta addu'o'i, Allah ya karɓi ibadanmu. Sannan addu'a na biyu ce Allahumma antal maliku la ilaha illa anta, anta rabbi wa ana abduka, zalamtu nafsi wa ataraftu bi dhanbi, faghfir li dhunubi jami'a, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, wahdini li ahsanil akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa anta, wasrif anni sayyi'aha la yasrif anni sayyi'aha illa anta, labbaika wa sadaika wal khairu kullu fi yadayk والشر ليس إليك, أنا بك وإليك تباركت وتعاليت, أستغفرك وأتوب إليك. Kaga wannan ma duk addu'o'i manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, wanda kuma su yake buɗe sallah da su. Yace Allahumma antal maliku la ilaha illa ant, ya Allah kai ne mamallaki, babu abun bauta da gaskiya sai kai. Anta rabbi wa ana abdu, kai ne Ubangiji na, ni bawanka ne. Zalamtu nafsi, na zalunci kaina, wa taraftu bi dhanbi, faghfir li dhunubi jami'an, ya Allah ina da zunubai, ka gafarta min dukkan zunubaina. Innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, lalle ba wanda yake gafarta zunubai sai waye? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wahdini li asanil akhlaq, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga halaye masu kyau. La yahdi li asaniha illa anta, wanda ba wanda yake shiryar da wani Halinsa ya kyautata sai kai. Wasrif anni sayyi'aha, ya Allah ka sarrafa min ayyuka na munana, ka canja min su, domin ba wanda zai canja su sai kai ya Allah. Yace wal khairu kulluhu fi yadayka, dukkan alkhairi yana gare ka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laysa ilayka wa sharru laysa ilayka, sannan kuwa sharri baya gare ka. Ana bika wa ilayka tabarakta wa ta'alait, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kaga wannan duk addu'an gaba ɗaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'o'i. Don haka wajibi ne a gare ka, kar wani ya rinjaye ka ce maka, ko kuma ayyukanka ka ga suna da yawa, ka ce kai kam yanzu aikinka ya ishe ka. Dole sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ko a karatun Fatiha da kake yi, addu'o'i kake yi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Daga nan duk addu'o'i kake. Bayan mutum ya gama yabon Allah subhanahu wa ta'ala farkon sura, a ƙarshen ta kuma ai addu'a yake ce, ya Allah ka shiryar da mu hanya mai madaidaiciya, hanya wanda kai wa nima ko ka shiryar da su. Kaga haka mutum yake ta addu'a. Don haka mu yawaita yin addu'a a cikin ibadunmu, sannan kuma mu roƙi duk ibadan da muka yi, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana. Ka dinga roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa maka ayyukanka. Don haka ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya Allah, yana neman gafaranka kuma yana neman ka gafarta mini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kanshi yana cewa me Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mishi. Duk da ayyukan sa da yayi ba za ka kwatanta su da namu ba, amma shi ma kanshi bai zo na haka kawai ba, baya yin addu'a ne. Don haka kai ibada sannan kuma ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa maka wannan ibada ne. Da haka wannan addu'a na biyu da aka ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin su lokacin da su yake buɗe mai sallah bayan ya kabbaran harama kafin ya karanta Fatiha. Don haka da shike suna da yawa, mutum zai yau kai wannan, gobe kai wannan, ko ka caccanja su. Ba lallai dole sai ka karanta su gaba ɗaya a rana guda ɗaya ba. In ka karanta wannan yau, gobe kuma sai ka canja da wani. Kowane lokaci ka dinga yin addu'o'i. Sannan hadisi na gaba yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kabbara lis-salati sakata hunayhatan qabla an yaqra, fasaltu faqala aqulu allahumma ba'id bayni wa bayna khataayaya kama ba'adta bayna al-mashriq wal maghrib, allahumma naqqini min khataayaya kama yanqqa ath-thawb al-abyadu min ad-danas, اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. Wannan hadisi daga Abi Huraira, Allah yarda da shi, yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan kabbara lis-salati, idan ya kabbara harama zai sallah, sakata hunaihatan, sai shiru na wani lokaci kaɗan, kabla an yakra, kafin ya karatu. Sai ce fasaltuhu, sai na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ce aqulu, ina cewa Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Ya Allah, ka nisantar da ni tsakanina da tsakanin laifuffuka na kamar da ka nisantar da gabas da yamma. Allahumma naqqini min khataayaya kama yanqa thawbul abyadu min ad-danas. Ya Allah, ka wanke ni daga laifuffuka na kamar da ake wanke tufafi fari daga Dauda, ya kasance wanke shi ya fita tas. Allah maksilni min khataayaya bil ma'i wal thalji wal barad. Ya Allah, ka wanke ni daga kurakuraina, daga laifuffuka na da ruwa da kankara da sanyi gaba ne. Duk yana roƙo Allah subhanahu ta'ala ya wanke shi.
To wannan yake nuna mana sahabbai kowanne lokaci suna ƙoƙari su ruwaito mana mai ilimi, suna kuma lura da duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai su tambaye shi. Kaga na Abi Hurairah radiyallahu anhu ya ce, qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kabbara lis-salati sakata hunayhatan qabla an yaqra'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kabbaran harama sai ya shiru, sai ya ce fasaltuhu, sai na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abi Hurairah yake tambaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya in kai kabbaran harama kake yin shiru? Kamar yanzu kaga wani yana karatu ba tambaya, ko in kai tambaya ce kai iliminka ne bai kai wannan ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne da aka tambayi sai ya ce me? Aqulu Allahumma ba'id baina khataaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mishi ga abin da nake karanta. To lallai malamin gaskiya a ilimi addini ba kyau mu ce ɓoye shi. Abin da ka sani ka ce ka sani, wanda baka sani ba ka ce baka sani ba, shikenan ya ƙare. In ka san abu ka ba da amsa, in baka sani ba kuma ka ce baka sani ba, shikenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sabbai suna tambayan shi, ba sa gani ya aikata wani aiki sai sun tambaye shi me yasa kai kaza, ko kuma su tambaye shi kamar yadda ya ce a nan. Kaga nan iya kabbaran harama yana yin shiru ne, baya magana, bai ji me yake karanta ba. Sai zai tambaye shi ce ya nake jin kana shiru, me kake yi ne a wannan shiru da kake yi? Sai ce mishi ga addu'an da nake, sai karanta mishi wannan addu'a ne. Don haka idan mutum yana da ilimi wajibi ne mai ya sanar gwargwadon abin da ya sani. Mutum ya sanar daidai abin da ya sani, abin da bai sani ba kuma dama ba lalle ba ne komai ka ce ka san shi ba, bai zai ba. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Allah ya ce babun da aka ba ku ilimi sai abu kaɗan, kuma baka isa ka ce komai da komai ka san shi ba rayuwa, bai zai yi ba, duk ilimin ka kuma. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana mishi tambaya, da haka kai ma in ka karatu dole a tambaye ka abin da ka sani ka ba da amsa, wanda baka sani ba ka je ka ci gaba da bincike. Wannan kuwa zai sama mutum ya bincike. Amma a ce mutum ba a tambaya ko kuwa ce iliminka ne bai iso wannan ba, wannan babu shi a cikin musulunci. Wani karatu gaba ɗaya kawai sai dai ka sunkuyar da kai kana cewa na'am kawai, ka fahimta baka fahimta ba, sai dai ita tafiya. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kansa ana tambayan shi, kuma sahabbai ba su taba su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shiru a wani wuri ba sai sun tambaye shi, ba don wani abu ka don kuma su kiyaye mana mai ilimi, ya kasance ana samun ilimi. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sai sun tambaye shi me hukunci wannan abu. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah, aka ga sahabbai suka ga ya cire takalmin shi ya yarda shi, sai suka yi tambayan shi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma kai suka cire takalmin suka yada shi. Daga baya bayan ya idar da sallah ce shi mala'ika Jibril ya zo ya ce mishi akwai najasa cikin takalmin shi, ya cire ya yasar da shi. Su kuma me ya faru da takalmin? Suka ce a su sun ɗabbaka wannan sunan da ya aikata. Shi yasa sabbai ba sa ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi abu face sai sun ɗauka sun kwaikwaye shi. Allama sai abun da ya so ko aka ce musu wannan kususiya ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan ce wannan aiki ya keɓanta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai, to sannan su yi mai su tsaya. Amma in ba haka ba, ko me ya aikata suna kwaikwayonsa, sannan kuma sun samo mana ilimi. Wannan ya sa muka riske shi. Kaga da nan bai tambaya ba sai ya kasance ba san me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake fara lokacin da ya ƙiye shiru din ba, amma sai dai tambayo mana sai muka samu ilimi. Kuma tunda wannan ba wajibi ba ne, mustahabbi ne wannan addu'a ne.
Amma inda a ce wajibi ne ko dole manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai karantar da shi. Don haka wannan yake nuna mana sahabbai duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi sai sun tambaye shi, ya gaya musu kuma ya ɗabba su aikata wannan aiki ne. Don haka wannan sahabbai suna yin haka dukkan su kuma gaba ɗayansu suna bin dukkan abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a bayyane yake ko a ɓoye, duk wani juyawan shi, duk wani zaman shi, komai na sai sun kwaikwaye shi. Don haka shi yasa suka kasance suka kiyaye mana addini, suka san addini ko suka kiyaye shi, suke aikata kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sai ce fa yajibul iktida'u bihim, don haka wajibi ne mu kwaikwaye su, ya kasance addini mu yi shi irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya. Sannan ya ce karatu ko addu'o'in da ake buɗe sallah sun zo da yawa. Kafin mutum ya karanta Fatiha suna na addu'o'in da yawa wanda suke da yawa. Don haka mutum duk wanda ya ɗauka, in ka iya su dukansu yau kai wannan, gobe kai wancan, ka dinga bambanta su daidai gwargwado abin da Allah ya sanar da kai. Sannan kuma in ka ji liman naka ya yi kabbaran harama ya ɗan wani shiru na kaɗan, kar ka yi gaggawan ce mishi subhanallahi. Kasancewa ana mai addu'a na buɗe sallah, ka yi ta addu'o'i kafin ka shiga sallan kama ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta maka, ya taimake ka kan shaiɗan, don shaiɗan shi ya alkawari sai ya yaƙe mu ko ta ina. Hadisi na gaba ya ce an Umar radiyallahu anhu annahu kana yaqulu subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Yace wa nawa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu marfu'an inda al-kamsati wa fihi wa kana yaqulu ba'da takbirati a'udhu billahi as-samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Hadisi daga Umar, Allah ya yarda shi, annahu kana yaqulu, lallai shi yana kasance yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka. Wannan duka addu'o'i ne wanda ake na buɗe sallah. Kaga shi bai da tsawo ma, subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuk. Kaga duk wannan yana yabon Allah subhanahu ta'ala a ciki, shi kuma duk yabo ake wa Allah subhanahu ta'ala. Yace subhanaka allahumma, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, wa bihamdika, da gode maka, wa tabaraka ismuka, da kuma albarkoki na sunanka ko sunayenka, kuma lallai babu abin bauta da gaskiya mai sai Allah subhanahu ta'ala. Duk wannan kaga wannan yabon Allah subhanahu ta'ala yake. Za ka buɗe sallah sai ka yabi Allah subhanahu ta'ala, ka roƙe shi ya taimake ka, ya taimake ka kan shaidan, ka yi sallah mai kyau wanda kake da kushuyi a cikinta, ba kana sallah kana wasuwasi ba. Kamar yadda ya ce a nan ma yana karanta a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ya ce a'udhu billahi samil alim, ina neman tsari daga Allah as-samil alim, mai ji kuma masani. Kaga Allah subhanahu ta'ala yana ji kuma mai masani ne. Duk abun da za ka yi ka sanar da shi, ka gaya mishi, yana ji, yana kusa da kai. Kar ka jira sai wani ne zai roƙan ma Allah subhanahu ta'ala, ka roƙi Allah subhanahu ta'ala, yana kusa da kai. Matukar ka kasance mutum mai kirki. Idan za ka ci halal, ka sha halal, ka aikata halal, to bara ka ɗaga hannunka ba ka sauke shi sai Allah subhanahu ta'ala ya amsa maka abin da ka roƙa. Don haka Allah samiyun alim ne, Shi yasa Aisha radiyallahu anha take cewa abun mamaki Allah subhanahu wataala ko jin Allah subhanahu wataala. Matan da ta zo tana kuka ta kawo ƙaran mijinta ya mata zihari wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tace tana cikin ɗakin amma tana jin wani abun da take faɗa, ba ta fahimta wani abun da take faɗa. Amma Allah subhanahu wataala ya ji, sai saukar mishi mai qasami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Wannan ayoyin ziharin, Aisha radiyallahu anha tace ita ba ta jin abun da matan nan take faɗa, wani abun da take ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah subhanahu wataala ya ji. Don haka Allah sami'un alim ne, Allah mai ji ne kuma mai masani. Ka roke shi zai amsa maka. Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah ya ce yana kusa da mu. Don haka ka roki Allah subhanahu wataala a cikin sallanka ya taimake ka ta yi kyau malam. Kar kana sallah dukkan wannan shaidan ne kawai ke ma wasu wasi a cikin zuciyarka. Shi yasa sai ka ce a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ka dinga wannan addu'a don ka nemi tsari, ka samu galaba kan shaidan, ka samu ya barka, kai ibadan ka yadda ya kamata, ka samu kushu'i, ka samu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala cikin sallan ka. Sannan ya ce min hamzihi, daga waswasin shaidan ne, ya sa ma waswasi a cikin sallanka. To nan ka ce Allah ina neman ka daga mai waswasin shaidan, ya sanya ma waswasi a cikin sallanka, ya sa ka kana ta tunani ko kuma kana girman kai, kana sallah kana jiji da kanka kai ne wane, ko dukiya Allah ya baka ko ilimi ko sarauta kana ji da su. To sai ka roƙi Allah subhanahu ta'ala ya taimake ka akan shaidan ne. Duk inda zai kuɓutar zai janye ka, to ka roƙi Allah subhanahu ta'ala ya tsare ka. To kaga ce mutum dole sai ya tsaya ya yi ta addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta addu'a domin ya nemi tsari daga shaidan a cikin sallar shi. To mu wa nanu ahaqqu bi dhaliko, mu muka fi ma mu tsaya, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi an ɗauki zuciyarsa wanke maka ko kwan cire ba shi da shaidanin shi, amma kowa yana da mai karino, yana da shaidan nashi. To amma duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zo an cire mishi nashi ko kuma ba shi galaba kan nashi, to amma bai tsaya haka kawai ba, ya ce shikenan. Kaje yana ta a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Kuma lokaci shiru da mutum yake ta yi kawai, ya kasance yana ibadan shi ko shi yasa shaidan jin zai fisge shi, ya kasance duk ya ɗauke shi. Wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako daga mai sallah. Allah ya taimake ka, ka yi sallanka mai kyau. Ka nemi taimakon Allah, ka yi haƙuri, sannan kuma mai ka yi sallah ne. Ka nemi taimako Allah ya taimake ka, ka samu haƙuri, kuma ka yi haƙuri wajen sallah ɗin. Ka roƙi Allah, wannan duka wajibi ne domin ka samu Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ka daga dukkan sharri shaiɗan, sannan kuma ya kasance ibadanka karɓaɓɓe ne. Kar ka je ranar gobe kiyama kana tsammani kana da sallah kaza da kaza, ce maka babu su, ba karɓe su ba. Me yasa? Domin ka sa riya a cikin aikinka. Duk mutumin da ya sa riya a cikin zuciyarsa lokacin da yake ibada, Allah subhanahu wa ta'ala ba buƙatar mai ibada ne. Kara dinga ce ma kullum kana sahun gaba, ka zo masallaci kullum, kana ji a zuciyanka, ko kana son a ce maka kai ne mai zuwa kaza sallah ko ne lokaci kana nan. To ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka yi don shi.
To wannan kuwa sai ka tsaya da addu'o'i, ka dinga roƙo Allah subhanahu wataala aikin kan nan da kai ya kasance an karɓe shi. Kar ka je ranar gobe kiyama a ce ka yi aiki kaza, a ce eh ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, sai a ce ma to baka yi su don Allah ba. Don haka mutum sai wurgar da shi mai a cikin wuta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane yana daga cikin da za a buɗe wuta daga su shine mutumin da zai yi ilimi sannan bai aiki da ilimin shi ba, ko kuwa bai yi ilimin don Allah ba, ya yi shi don wani abun duniya, in ma a yabe shi ma ya samu wani abun duniya. To sai je ranar gobe kiyama bai da komai, sai Allah subhanahu wataala ya umurta a ce mai a wurga shi cikin mai wuta. Allah ya tsare mu. Don haka mu nemi tsari daga shaitan da dukkan ayyukanmu, sannan mu roƙi Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ibada ne. Bayan ka roƙi Allah ya taimake ka, to ya ka roƙi Allah subhanahu wataala ya karɓa maka aikin da kake yi kowane lokaci, dare da rana. In kai aiki ka roƙi Allah subhanahu wataala ya karɓa maka, ka roƙi Allah ya cire maka mai riya a cikin zuciyarka, ka roƙi Allah ya cire maka riya. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yayi ta addu'a ya ce Allah ka shiryar da ni. Don haka wannan wajibi ne mu tsaya muna ta shi. Sannan hadisi na gaba ya ce an Aisha radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaftatihu salata bitakbiri wal qira'ata bilhamdulillahi rabbil alamin wa kana idha raka lam yushkis ra'sahu wa lam yusawwibhu walakin bayna dhalik wa kana idha rafa'a min ar-ruku'i lam yasjud hatta yastawiya qa'iman wa kana idha rafa'a ra'sahu min as-sajdati lam yasjud hatta yastawiya jalisan wa kana yaqulu fi kulli rak'atayn at-tahiyyata wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu al-yumna wa kana yanha an uqbati ash-shaytan wa yanha an yaftarisha ar-rajulu zira'aihi iftirash as-sab'i wa kana yaktimu as-salata bit-taslimi. Akhrajahu Muslim. Hadisi daga Aisha Allah ya yarda ita tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaftatihu salata bitakbiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana buɗe sallah da mai kabbaran harama wal qira'ata da karatu alqur'ani bihamdulillahi rabbil alamin da alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan hadisi Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi tace ita bata san manzo Allah sallallahu ga abin da ta sani shi yake bayan ya kabbaran harama ba abin da take ji sai ce alhamdulillahi rabbil alamin. Amma Abi Huraira radiyallahu anhu shi da ya tambaye shi sai ya ce mishi ga abin da yake karanta. Ita Aisha ta zo sai malamai suka ce ita Aisha bata san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa ba domin yana karanta shi ne a mai asirce. Shi yasa ita da ta tashi ruwaito hadisin ta sai ta ce mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buɗewa da kabbaran harama sannan sai fara karatu alqur'ani. Ita aka tarwaito a hadisin ta. Amma Abi Huraira sai ce shi ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya kabbaran harama yana yin shiru na wani lokaci, sai ya ce mishi yana addu'an buɗe sallah. To kaga a cikin sabbai ma sai ka samu wani yana da wani ilimi, wani bai da mai wani ilimi, wani ya san wani abu ne ko kuma har zamanin Sayyidina Umar wani lokaci abu zai faru sai wani ya zo ya ga mishi, su sabban su kansu wani ya ce musu a gashi yana da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan. To haka kowa yana ɗaukan gwargwadon abun da ya sani. Sannan ta ce wa kana idza raka'a lam yushkis rasahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi ruku'i baya daga kansa sama, Walam yusawwibhu, sannan kuma baya sauke shi. Walakin baina zalik, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sa kanshi tsaka-tsakiya, yana mikar da bayan shi kamar da muka karanta hadisin baya, sannan kanshi ma zai mikar ya ringa kallon mai inda yake sujjada, baya ɗaga kanshi can sama ko kawai soke shi kasa, yana sa shi tsaka-tsakiya. Haka ake buƙatar in za ka yi sallah. Wa kana idza rafa'a min ar-ruku'i lam yasjud hatta yastawiya qa'iman. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ruku'i, in ya dago daga ruku'i kai afa, lam yasjud hatta yastawiya qa'iman, baya yin sujada har sai ya daidaita yana tsaye, sai ya miƙe gaba ɗaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama miƙewa kafin ya tafi sujada. To haka wajibi ne sai ka gama miƙewa gaba ɗaya, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, sai ka daidaita kana tsaye kafin ka tafi mai sujjada. Wa kana idza rafa rasahu min as-sajdati lam yasjud hatta yastawiya jalisan. Haka kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya daga kansa daga sujjada, lam yasjud, ba zai sujjada ba, hatta yastawiya jalisan, har sai ya daidaita yana zaune, har sai ya dawo ya gama zama tukunna kafin ya tafi wata sujjada. Kaga dukan su ana buƙatar mutum mai a samu daidaituwa a cikin sallanka, a samu natsuwa, ba na sauri-sauri ba. Wa kana yaqulu fi kulli rakataini at-tahiyyata. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana karanta tahiyya tsakanin kowane rako'i guda biyu. Idan ya raka'a biyu sai mai yayi at-tahiyya, kaman azahar, la'asar, magariba da isha. Lokacin da kai raka'o'i guda biyu sai ka zo na kai mai ka karanta tahiyya kafin ka miƙe ka kawo sauran da suka rage. Wa kana yafrishu rijlahu al-yusra wa yansibu al-yumna. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance kuma yana shimfida kafarsa ta hagu, sannan yana kafa kafarsa ta hagu, ta dama kai hagu ka shimfida ta, ta dama kuma ka tsaye da ita. Haka ake buƙata in za ka zo na kai tayya. Lokacin da za ka zo na kai tayya, to ka shimfida kafarka ta hagu, sannan ta dama kuma ka kafa ta ta kasance a tsaye. Haka ake bukatan mutum zai zo na lokacin da zai yi tayya. Ya ce wa kana yanha an ukbati shaitan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum yayi zaman shaitan. To ya ne zaman shaitan? Shine mutum ya zo na a tsakiyan kafafuwarsa, sai ya buɗe kafansa ya zo na a tsakiyansu. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ba bukatan ka zauna haka lokacin da kake sallah. Mutum ya ware kafan shi haka sai zo na tsakiyansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya haka lokacin da yake sallah. Haka shaidan yake zama. Wa yana an yaftarisha rajulu zira'aihi iftirasha sabu'i. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya shimfida zira'insa lokacin da yake sallah. In kana sallah ana bukatan tafuka hannayenka kawai za ka sa a ƙasa, amma banda zira'inka nan kar ya taba ƙasa. Zira'i ba bukatan shi ya taba ƙasa lokacin da kake mai sallah. Wannan shine abin da aka hana, kuma sau da yawa za ka ga mutane suna yin shi. Kar ka zo na ka sa ƙafafuwanka a gefe ka zo na tsakiyansu. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. Sannan kuma kar ka shimfiɗa tafuka wannan kai zira'inka, tafin hannunka kawai ake buƙata a ƙasa, amma banda zira'i, zira'i kar ya taɓa mai ƙasa. Don haka dabbobi masu mai fiƙa ko kamar su kare da su zaki haka suke mai zama. In ya zo na haka zai shimfiɗa hannayen shi haka. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafin hannunka kawai zai taɓa mai ƙasa, Amma banda zira'i. Sannan ya ce wa kana yaktimu salata bitaslimi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana mai gama sallah, yana idar da sallah da sallama. In baka yi sallama ba yanzu kana cikin sallah. Don da malam suka ce ana buɗe sallah da mai kabbaran harama, sannan ana gama ta da mai da sallama. Kuma dukkan su wajibai ne. Kabbaran harama wajibi ne sai ka yi shi. Sannan sallama ma shi ma mai wajibi ne. In ka zo sai ka yi sallama kafin ka tafi. Don haka wannan shine abin da ya shafi yadda mutum zai zauna lokacin da yake sallah. Hadisin da ya mana magana akan yadda mutum zai zama. Ban san za mu ya kabbaran harama ko lokaci ya kare? Ok, 45. Hadisi na gaba ne ya ce an Ibn Umar annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi idza iftataha salata wa idza kabbara lirruku'i wa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i. Wa fi hadithi Abi Humayd an Abi Dawud yarfa'u yadayhi hatta yuhadhiya bihima mankibaihi thumma yukabbiru. Wa li Muslim an Malik bin Juwairith nahwahu hadith Abi Umar, walakin qala hatta yuhadhiya bihima furu'a udhunayhi. Hadisi daga Abdullahi bin Umar, Allah ya yarda da su, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yarfa'u yadayhi hadwa mankibaihi. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana daga hannayensa daidai kafadarsa. Sai lokacin da zai kabbaran harama sai daga tafuka hannayensa zuwa mai kafadarsa. A wurin ake buƙata ka daga hannayenka su kai wannan wuri. Yace idan tata salata, idan zai buɗe mai sallah, in zai sallah kenan yana daga hannayensa har zuwa mai kafadarsa. Wa idza kabbara liruku'i, idan ya kabbara don ruku'i, wa idza rafa'a ra'sahu min ruku'i, ko kuma ya dago kansa daga ruku'i, duk sai wannan. Lokacin da ya dago daga ruku'i zai daga hannayensa. Sannan ya ce kuma lokacin wa idza rafa'a ra'sahu min ruku'i, haka kuma ya dago da kansa daga mai ruku'i, duk zai daga hannayensa ya sa su kuma daidai kafaɗarsa. Sannan kuma akwai wanda suka zo suka ce mai zai kawo su har zuwa kusa da kunnuwansa. In ma ka sa daidai kafaɗanka ko ka sa daidai mai kunninka lokacin da kake kabbaran harama ne ko kake daga hannayenka, haka ya kasance shine duk wanda mutum ya yayi. In ma ka sa shi a kafaɗa ko kuma mutum ya sa kusa da kunnuwansa lokacin da yake daga hannu zai kabbara ne. Sannan wani yake cewa an hana mu a cikin sallah abubuwa guda shida. Yake cewa daga ciki dai ba a so mutum ya zauna kamar da muka faɗa can baya, kamar yadda kare yake zama, sannan ko kuma ya yi zaman raƙumi ya soka. Insha Allah wannan za mu karanta shi, akwai baitoci ne za mu karanta su a karatunmu na gaba. Wannan shine abun da ya shafi kabbara lokacin da mutum zai na'am ya daga hannayensa in ba daidai kafada ko kamar da muka ce zuwa wannan din. Ga hadisin gaba ɗayan da yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati yarfa'u yadayhi hatta yuhadhiya bihi ma mankibaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai kabbaran zai daga hannayensa to yana kawo su har zuwa gwiwansa, ya daga su gaba ɗaya daidai wannan kafadarsa kai akwan. Thumma yukabbiru, sannan ya kabbara hatta ya kirra kulla azmin minhu mutadilan, har kowanne kashi da yake jikinsa sai ya koma ya daidaita, sai an samu kowanne Kashi ko kowace gaba ta koma inda take. Thumma yaqra'u, sannan ya karatu. Thumma yukabbiru, sannan ya mai kabbara. Fa yarfa'u yadayhi, sannan ya daga hannayensa, hatta yuhadhiya bihima mankibaihi, har sai ya iso da su dai kafadarsa kamar da na farko. Thumma yarka'u wa yadahu rahilataihi ala rukbataihi, sannan sai ya ɗauko hannayensa ya dora kan mai gwiwoyinsa. Summa ya'tadilu, sannan ya mai ya daidaita. Kuma ya kasance yana daidaita kansa lokacin da yake, kamar da ce baya ɗaga shi sosai ko ya sama ko ya ƙasa. Thumma yarfa'u rasahu fa yaqulu, sai dago kansa sai ce sami Allahu liman hamidahu. Thumma yarfa'u yadayhi, sannan ya sake daga hannayensa har zuwa mai hatta yuhadiya bihi ma mankibaihi, sai sun iso kafadarsa. Mutadilan, sannan kuma zai daidaita. Thumma yaqulu Allahu akbar, thumma yahwi ila al-ardi, sannan ya tafi zuwa ƙasa. Sannan ya tafi ƙasa, sannan sai sa hannayensa, fa jafi yadaihi an jambaihi, thumma yarfa'u rasahu, sai sa hannayensa ya dafa hannayensa a cikin ƙasa kamar da muka ce, amma banda zira'i. Thumma yarfa'u rasahu, sannan sai ya dago kansa. Wa yathna rijlahu al-yusra, sannan sai ya shimfida kafarsa ta hagu. Wa yaftahu asabi'a rijlaihi, sannan kuma ya buɗe mai yatsun kafafuwarsa. Idza sajada, yayi mai sujada. Thumma yasjudu, thumma yaqulu, sai sujada sai ya ce Allahu akbar. Wa yarfa rasahu, sannan ya dago kansa. Fa yaqud alaiha, sannan ya zauna kan kafar shi ta hagu. Hatta yarji'a kulla udun ila mawdi'ihi, har sai kowace gaba ta koma zuwa ga wurin da take. Kowace gaba ana buƙatar lokacin da mutum ya zauna ta koma ta daidaita. Sannan ce thumma yasna'u fil ukra, haka zai aikata kowace raka'a, misla zalika, misali haka. Thumma idza qama min rak'ataini kabbara wa rafa yadayhi hatta yuhadhiya bihima mankibai. Sannan ya tashi kabbara raka'a ta biyu ma haka zai karanta har sai ya kawo zuwa hannayensa, ya kawo su zuwa kafaɗansa. Kama kabbara inda iftitahi salati, kamar da ya kabbara lokacin da zai buɗe sallah. Thumma yasna'u dhalika fi kulli baqiyati salati, sannan ya aikata ka dukkan sallolinsa. Hatta idza kanat fi sajdati allati fiha taslimi, har lokacin da ya zo sujadan da zai zo na yi mai sallama. Akara rijlahu yusra, sai ya jinkirta kafarsa ta hagu, wa qada mutawarrikan ala shiqqil aisar, sannan sai ya zo na gefen shi na hagu. Lokacin da mutum zai sallama ana buƙata ya zo na kan kafar shi ta wannan kai ɓangaren shi na hagu, sai ya janye kafan shi ya shimfiɗa, ya tsaye da ɗaya ɗaya kuma ya shimfiɗa ta, sannan ya zauna kuma kan mazauninsa. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka faɗa da kuskure Allah gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وتابع بينهم بإحسان برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر. لا